Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokacin. So kamar yadda muka muku alƙawari cewa za mu yi bidiyo akan yadda ake buɗe Gmail account. So na zo zan yi muku wannan bidiyon domin ku ga yadda ake buɗe Gmail account insha Allah. So na farko dai za ku zo ku shiga Play Store. Wannan gashi, wannan shine Play Store na waya wannan ɗin. Insha Allah idan ka zo za ka shiga shi haka. So duk wanda nashi yake a buɗe kamar yadda wannan yake, so za ka zo a nan sama ga wani wuri nan inda aka adda alama A, wato alamar sunan mutum. Duk wanda nashi yake buɗe zai ga farkon sunan shi a nan a rubuce. In kuma hoto yake a saman naka, za ka ga hoto a nan. So za ka zo ka danna shi haka. Idan ka danna shi zai kawo ka nan, ga wata ƴar kibiya nan wadda ta dibi ƙasa, wata ƙarama haka misali a nan. So za ka zo ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta zai baka wannan wuri, gashi inda aka rubuta "ajouter un autre compte" gashi. So za ka taɓa bisa gare shi. Idan ka taɓa zai yi recherche hakan ga misali. Zai recherche ya ƙare. Zai kawo maka gidan da zai ce ka sa email. Yanzu bari mu gani. Yauwa, voilà, ya kawo. Yanzu idan naka Play Store ka baya buɗe tun farko, zai da ka shiga shi zai kama rubutu ne tsanwa, da kana taɓa zai kaka wanga wurin direct. So idan ya kaka a nan, ga wanda yake so ya buɗe sabon Gmail account. So idan ya kaka wannan gidan ba ruwan ƙarshe. Za ka zo nan ƙasa ga inda aka rubuta "créer un compte" nan ƙasa. Za ka zo sai ka taɓa bisa haka. So wannan idan ya baka wannan rubutun "pour mon usage personnel" ko kuma "pour le travail ou mon entreprise". So za ka taɓa bisa na farko ne, "pour mon usage in personnel" haka misali. Za ka taɓa bisa gare shi ne. So idan ya ƙare ya zo zai kawo maka, zai ce ka sa sunanka da sunan mahaifi haka misali. Bari mu sa wannan, bari mu sa misali haka. Sai ka yi haka misali. Yanzu misali gashi na sa sunan da nake ra'ayi nake so misali, gashi nan ya na gama sanya OK suivant. So in ya zo suivant sai zai kawo maka wurin za ka sa shekarar haihuwarka, ma'ana date de naissance. Za ka zo nan farko za ka sa kwana ko le combien ne aka haife ka ga wata. Misali bari mu sa le 15, bari mu sa le 15 janvier. Sai ka zo nan shekaru, sai mu sa 1995 misali. Sai ka gama sa nan, sai ka zo nan wanga ƙasa ga wurin da aka rubuta genre. Ga wata ƴar kibiya nan, za ka taɓa bisa gare shi haka. So tun da kai namiji ne, nan na biyu za ka taɓa bisa homme, za ka addala. In mace ce, bisa na farko za ta taɓa insha Allah. So wancan na ƙasa wannan su irin kawai iskanci ne na Yahudawa, sauransu na mata maza ne sauransu, wannan ita harkar su da ƴan daudu. So idan ya zo maka nan za ka taɓa bisa kai da misali za ka taɓa bisa wannan na biyun, shine na namiji gashi wannan homme. So ka gama sa wannan sai ka zo nan ƙasa wurin da aka rubuta suivant, gashi nan a ƙasa misali nan inda aka rubuta suivant sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka jira shi zai gama research saboda wannan. To ya zo da kai nan wanga wuri, to a nan ne za ka rubuta Gmail ɗinka. A nan za ka rubuta Gmail, sunan da kake so, kowane kalar suna kake so wanda kake so ya zama email ɗinka shi za ka rubuta. Misali ni yanzu zan rubuta wannan sunan da na sa tun farko, shi zan sa nake so ya zama mini a suna a kamar Gmail ɗina. Misali yanzu gashi haka na gama sa sunan sai in yi suivant haka. So kun ga yanzu wannan sunan da na sa ya nuna min babu shi a cikin abin gashin database na Gmail na Google. Amma ga wasu nan ƙasa ya kawo min sunaye guda uku ga sunan cikin blue. Ya kawo min, ma'ana in zaɓi guda cikin su ne akwai yanzu. Sai in zaɓi ɗaya daga cikinsu. So akwai wanda za su in dai akwai sunan a ciki direct zai wuce. Idan babu shi zai kawo kamar yadda ya kawo min wannan. Sai ka zaɓi ɗaya a cikin wannan sunakin da ya kawo maka a ƙasa. To sai ka zaɓi, idan ka tashi zaɓe yana baka shawarar ka zaɓi wanda yake da sauƙi, wanda kake iya riƙe shi a cikin ƙwaƙwalwarka. Ba wai wanda zai baka aiki zai zama aiki gare ka. Yanzu misali kun ga wannan gashi na farko ya sa, na farko ya zo Inusa Hamidu Shar 31. Na biyu ya zo H Inusa 986. Na biyu ya zo EH 99 78 77. So wanne ya sauƙi wanda muke ganin zai yi sauƙin riƙe a cikin kai shine na farko gashi wanda yake Inusa Hamidu 31. Ma'ana shine za mu iya riƙe a cikin ƙwaƙwalwar wanda ba zai ba mu aiki ba. Ba zai baka aiki ba wajen riƙe shi. Misali sai mu danna bisa gare shi mu taɓa shi haka misali. Kun ga yanzu ya hau nan, sai mu zo nan ƙasa wurin suivant sai mu taɓa suivant. To yanzu nan ya zo wajen mot de passe. Mot de passe zaka kai ne zaka ƙirƙiri mot de passe inda kake so ka saka wanda zai zama code ɗin email ɗinka. Amma mot de passe an yi son ka sa, ka bar sa lambobi ko kuɗiya. An yi son mot de passe idan zaka sa, idan ka sa suna, ka sa ɗiya, sannan ka sa wasu Wasu me yake suna, wasu letruka wanda suke ba su ba suna ba ne, ba su ba suna ba ne, su ba na ɗiya. Misali zan baku yanzu misali, bari in sa suna haka. Idan na sa suna haka misali, so sai in zo nan na in taɓa, sai in sa cikin irin waƴanga irin su ake so mutum ya rinƙa sa, saboda idan masu ko da akwai hackers waɗanda suke so su yi hacking ɗin account ɗinka, ba za su iya ba idan ka sa irin waƴannan lambobin kana sa su. Misali bari in sa wannan 3 haka. So idan na sa 3 wannan, sai in zo in sa lambobi misali, sai in sa wannan lambar hakan ga haka. So kun ga haka, hackers ko da su yi hacking ɗin account ɗina ba za su iya hacking ba saboda akwai waɗannan lambobin da na sa, na yi mélanger lambobi, ban sa iri ɗaya ba. Amma masu sa lambobi zalla na ko lambar wayan mutum ko lambar date ɗin shi ta haihuwa ko kuma mutum ya sa wani un deux trois ko sa suna kawai. So su account ɗinsu ko a kowane lokaci idan haka suka ga dama suka yi mai hacking ɗin account, za su iya hacking ɗin shi. So shawarar da nake ba mutane a nan shine idan za ka sa mot de passe na Gmail ɗinka, so ka rinƙa kula da waƴannan lambobi in sha Allah wanda ake sa a yi mélanger. So yanzu na gama sa wannan, amma dai ya kamata code ɗinka ya kasance ya kai ɗan ɗa takwas in sha Allah. Ya kasance ya kai ɗan ɗa takwas. So yanzu misali mun gama sa wannan, sai mu taɓa suivant. Voilà, yanzu ya kawo mana ce mu enregistrer. Ina ba ku shawara duk wanda nashi yake ba shi irin wannan, to ya rinƙa taɓa bisa enregistrer, saboda shi na mai enregistration a cikin Google, ta yadda ko ka manta shi a cikin ƙwaƙwalwarka akwai inda za ka shiga cikin Google ka nemo shi. Kamar yadda ni bayanin cewa akwai inda zan nuna mutane inda ake nemo mot de passe a cikin Google in sha Allah a cikin waya. So shine irin wannan, in ka taɓa bisa enregistrer hakan ga zai enregistrer shi a cikin Google, tun lokacin da kake neman shi za ka gan shi in sha Allah. So in ka gama wannan ɗin zai kawo ka nan inda zai ce ka sa lambar ka. To ina mai baku shawara ku rinƙa sa lambobin ku. Duk wanda yake zai buɗe Gmail account to ya rinƙa sa lambar shi. Idan ka sa lambar ka, so in sha Allah duk lokacin da kake so ka ko da shi email ɗin naka ko kuma code ɗinka ya ɓace ma, so da wannan lambar taka za ka yi amfani domin su kamfanin Google su turo maka da me yake suna da shi code ɗin naka da ka manta. So don haka ina ba mutane shawara su rinƙa sa lambar su in sha Allah a cikin Gmail account ɗinsu idan sun tashi buɗe account in sha Allah. So yanzu haka ni zan sa lamba in sha Allah sai in yi OK. Na gama sa lamba sai in yi OK in sha Allah. To yanzu kun ga ya kawo min nan na shi ce ya ce kuma in sake sai in taɓa suivant kuma in sha Allah. Kun gani haka nan na sai in sha haka, sai in zo bisa j'accepte. To yanzu haka kun ga account ɗinmu ya zama ready in sha Allah. Gmail account ɗinmu ya buɗu, ya zama ready in sha Allah. Yanzu kana dawo nan ka taɓa nan, ka taɓa wannan wurin, za ka gan shi, ka ga gashi nan ya bayyana ko sabon account ɗin da muka buɗe na email gashi nan in sha Allah ya bayyana. So wannan ita ce hanyar da ake bi ake buɗe Gmail account sabo na waya in sha Allah. Ga duk wanda yake so ya buɗe Gmail account, so wannan ita ce hanyar da ake bi. Don haka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo namu in sha Allah. Idan ya burge ku, ku danna mana ƙararrawar sanarwa da liking da following da kuma subscribe a YouTube in sha Allah. Sannan kuma ku yaɗa shi domin ƴan uwa su gani su amfana in sha Allah. So ina muku fatan alkhairi in sha Allah daga naku Baban Tagwaye.